Yau mu a Gombe za mu buɗe rijista na jam'iyyar APC irin ta zamani.
Ka ba su tsoro Inuwa, tsoro, ka ba su tsoro Inuwa. Masu tsoro, na ce ka ba su tsoro gwamna Inuwa Gombe, wallata ka ce ka yi mana.
Gwamna a gaida gwamna Inuwa, gwamna a gaida gwamna Inuwa.
Tattare da sabunta rajistar jam'iyya ya kasance na zamani, wanda aka yi aiki da ilimi da basira, wanda za a yi shi da yake da takarda ko ƙa'ida da ya shiga cikin taswira wanda za ta yi aiki da alƙaluma na gaskiya, ba alƙaluma na ƙarya ba. Ga wanda ya lura, akwai kati na zama ɗan ƙasa, akwai katin shaidar zaɓe, akwai kuma tsohon katinka na jam'iyya. Su ne abubuwan da ake ɗauka sa su a ciki don a sake duba tabbacinsa. Wala mun gama tare da mu tsaf, kowa ya tafi gundumarsa, jam'iyyarsa, bisa wannan tsari na shugabanci da aka ambata, a je a bi su mataki mataki mataki, a tabbatar an yi kuma mun biya buƙata a nan kusa, ba wai a nesa ba. Muna godiya ga waɗanda suka kawo wannan tsari har aka zo ga wannan mataki, kuma muna tabbatar musu da cewa jihar Gombe a kullum za ta zamanto zakarar gwajin dafi a duk wani mataki da ake, ko na jam'iyya, ko na gwamnati, ko na zamantakewa, ko ma menene da yake mai kyau, domin ita jam'iyyarmu kyakkyawa ce. Zan ɗauki wannan dama na ja kunnen mutanen jam'iyya da sauran al'umma. A nutsu a kullum a gane inda alƙibla take, kuma a sani cewa inda liman ya fuskanta nan ne gabas. Ba za mu bari wancan karo mun sha wahala saboda an ɗaɗɗaita mu kuma da gangan. To a bi liman ko a canza masallaci. A sani na, Najeriya tana ƙarƙashin shugabanmu Bola Ahmed Tinubu, tana ƙarƙashin jam'iyyar APC. Muna masa biyayya, muna masa ɗa'a, mu kuma mun tabbatar insha Allahu zai ciro mana kitse a wuta. A jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya Umaru shine shugaban jam'iyyar APC. Kuma ni ne gwamna, kuma ni ne leader na APC a Gombe. Saboda haka ina shirye in yi tsifa in cire kwarkwata.